Jami'ar ta Cité da ke ƙasar Faransa ta karrama shugaban gamayyar jami'o'in masu zaman kansu na Afirka, Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo, da lambar girmamawa ne dangane da irin sadaukarwar da yake wajen taimako da kuma inganta harkar ilimi a Afirka. Taron da aka gudanar da shi a harabar jami'ar ta Cité da ke ƙasar Faransa. A yayin taron da an baiwa Farfesa Adamu Gwarzo karramawar ta girmamawa, wanda kuma har wa yau ke zaman shugaban gamayyar jami'ar Maryam Abacha da ke nan Najeriya, wanda bikin dai ya samu halartar wakilin kwamitin ilimi na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO. Shugaban jami'ar ta Cité, Sanata Jean Marc Sauvé, ya bayyana cewa jami'ar ta zaɓi da ta baiwa Farfesa Adamu Gwarzo wannan lambar girmamawa ne, musamman la'akari da yadda yake taimakon ilimi ba dare ballantana rana, tare da ba da dukkanin gudunmawar da ta kamata wajen ci gaban ilimi a yankin Afirka. Taron ba da lambar yabon dai ga mashahuran mutane a duniya ya zo daidai da lokacin da jami'ar ke cika shekaru 100 da kafuwarta, wanda ta shirya taruka daban-daban da suka shafi ilimi, ganawa da manyan jami'ai da suka shafi ilimi da kuma yadda za a bunƙasa shi a duniya. Sai ga shi Farfesa Gwarzon na ɗaya daga cikin mashahuran mutane a duniya da jami'ar ta Cité ta zaɓa ta kuma yi wa wannan tagomashi na lambar ta girmamawa. Sanata Jean Marc Sauvé ya bayyana cewa sun yi matuƙar farin ciki da yadda farfesan ke bunƙasa ilimi a Afirka, wanda dama tsohon ɗalibin jami'ar ne, yana mai cewa Farfesa Adamu Gwarzo ya ciri tuta tsakanin waɗanda suka kai suka kawo, waɗanda kuma ke ci gaba da cicciɓa ilimi zuwa mataki na gaba a yankin Afirka. Ya kuma ƙara da cewa wannan biki dai da aka fara na ɗaya daga cikin jerin shagulgulan bikin da jami'ar ta Cité da ke ƙasar ta Faransa ta shirya domin murnar cikar ta shekaru 100 da kafuwa.